Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Fasa Taro na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Fasa Taro littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ko da tsuntsu Halkam ya zo nan a zancensa sai dubi Gimbiya Lazira ya ga idanunta sun cika da hawaye domin sai a yau ne ta taɓa jin labarin iyayenta da yarda aka yi aka sami cikinta har aka haife ta. Halkam ya ajiye zuciya gami da share hawaye a idanunsa sannan ya ce, "Ya shugabata, yanzu zan ɗauke ki na kai ki wani wuri mai sirri don na ɓoye ki daga sharrin maƙiya irin su Boka Makanon da su Sarki Huncul. Tabbas Boka Makanon yaudarar ki yake yi domin so yake ya mallake ki ta kowane hali sannan ya raba ki da karagar mulkin ki." Kafin Lazira ta ce wani abu, tuni aljini Halkam ya sure ta ya aza a gadon bayansa ya sama suka lulluƙa a cikin gajimare. To masu sauraro, a nan littafin Fasa Taro na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Fasa Taro littafi na biyu, marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da rundunar aljanu ta Fasa Taro suka wanzu suna masu keta gajimare cikin tsananin gudu don zuwa tsibirin Azarul Makadur, sai da suka shafe rabin sa'a ba su haɗu da komai ba a kan hanyarsu. A wani lokaci sauran rabin sa'a kacal su isa tsibirin na Azarul Makadur, kwatsam sai suka ga wata rundunar daban ta wasu baƙaƙen aljanu irinsu daidai da adadinsu tsaitsaye a gabansu suna jiran isowarsu. Ko da ya rage saura kamu 7 a gamu, sai rundunar Boka Huncul suka ja dunga suka yi cirko-cirko. Shugabansu wanda ake kira da suna Sharkamot ya dubi shugaban wancan rundunar ya ce, "Ko kuma suwaye, akan wani dalili za ku sha gabanmu?" Kurace wannan tambaya sai shugaban ɗaya rundunar ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya cire hular yaƙin da ke kansa. Suka yi arba da juna sosai cikin tsananin mamaki Sharkamot ya ja da baya kaɗan a firgice ce, "Au, kai ne? Me kake nufi da mu?" Dabaruga ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Marhaban da tsohon abokin gaba, yau ne rana ta 77 da gumurzu tsakanina da kai. Ka sani cewa a duk gumurzun da muka yi a baya ɗayanmu bai taɓa samun galaba ba. A yau na rantse da ruhin numfashina, sai ni da jama'ata mun tarwatsa ku mun maishe ku gawa. Ka sani cewa ni da jama'ata mun kasance manyan dakaru masu gadin akwatin ruhin Boka Makanon. Ku kuwa kun kasance dakarun Sarki Huncul, kuma ku kun zo ne ɗauko wannan akwatin ruhin Boka Makanon. Lallai kuwa ƙaryar ku ta sha ƙarya." Sa'ad da Dabaruga ya zo nan a zancensa sai shi ma aljanin Sharkamot ya bushe da mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya turɓana fuska ya ce, "Ku ne dai ƙaryar ku ta sha ƙarya domin shirinmu ya fi naku." Kafin Dabaruga ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Sharkamot ya zara takwabinsa ya afka masa, shi ma ya zabure shi ya tare shi. Nan da nan kowane ɓangare na rundunar ya yi kukan kura aka gwamutsu a tsakiya, aka fara mummunan ɗauki ba daɗi. Woho, idan maza suka afka wa maza, dole ne kasuwar rai ta kama ci. Nan fa wuri ya cika da ihun mazaje da karafniyar ƙarafa. Jini kuwa ya dinga fantsama yana malala a sararin sama yana zubowa ƙasa tamkar ana ruwan sama. Babu abin da zai ɗaure wa mutum kai face rashin gane ɓangaren da ke samun galaba tsakanin rundunar aljani da Baruga da rundunar aljani Sharkamot. Idan ko mutum ya natsu sosai ya ƙura musu idanu zai gane cewa ai kare jini biri jini ake yi domin ana ragargazar kowane ɓangare.
Idan ka ɗauki aljani da Baruga da Sharkamut waɗanda suka ware gefe ɗaya suna nasu gumurzun, wato faɗansu na manya, babu wanda jini baya zuba a jikinsa a wajen. Da Baruga da Sharkamut suka ƙuntaci juna, suna masu kaiwa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da ƙwarewa. Sai da suka shafe daƙiƙa 360 a haka, ɗayansu bai sami damar ko da ƙwarzanar ɗan uwansa ba. Ai dama kar ta san kar, domin an saba gamo. Lokacin da aljani Sharkamut ya tuna cewa ya yi wa aljani Huncul alƙawarin za su isa tsibirin Azul Makadur su ɗauko akwatin ruhi, sannan su je su sato Gimbiya Lazira, duk a cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba. Sai hankalinsa ya dugunzuma saboda ya san cewa in ba su yi da gaske ba wannan alƙawari ya rushe kenan. Ko da gama wannan tunani sai Sharkamut ya daka wa sauran dakarunsa tsawa yana mai cewa da su su yi maza su gama da abokan gaba. Lokacin ne shi ma ya ƙara ƙaimi akan aljani da Barugan, ya dinga kai masa hari da dukkan iyakar ƙarfinsa. Nan da nan labari ya sauya domin tuna kowane ɓangare ya fusata, aka ci gaba da ragargazar juna. Kafin ƙiftawar ido tuna an yi kare jini biri jini domin maza sun faɗi. Sai da ta kai cewa gaba ɗaya dakarun aljani da Baruga sun ƙare, su kuwa dakarun Sharkamut saura su biyu. Su ma ɗin ga sunan ne kamar ba za su rayu ba domin duk jikinsu ya yi fatsa-fatsa. Bisa dole suka koma gefe ɗaya suka zuba wa sarautar Allah ido suna kallon abin da ke faruwa tsakanin shugabanninsu, Sharkamut da abokin gwaminsa da Baruga. Hakika masu yin magana sun yi gaskiya da suka ce maza maganin maza, domin kuwa lokacin da yaƙi ya ƙara tsamari tsakanin da Baruga da Sharkamut sai gashi kowannensu ya raina kansa saboda ƙarfi ya zo ɗaya. Sai da ta kai cewa duk su biyu sun galabaita ainihin. Sai lai suke kamar za su faɗi saboda jirin da ke ɗibar su sakamakon jinin da suke zubarwa. Lokacin da Sharkamut ya ƙyallara ido ya ga gaba ɗayan dakarunsa duk sun mutu, sauran aljanu biyu rak su ma ya hange su a kwance magashiyan, ya tabbatar da cewa sun yi namijin ƙoƙari ainihin. Sai ya ayyana a ransa cewa abin kunya ne a ce shi ma ya kasa gamawa da Dabaruga. Nan take ya ƙarfafa zuciyarsa ya tattara dukkanin ƙarfinsa waje guda ya kwarara uban ihu mai firgitarwa tamkar a sanar ne zai fara yaƙin. Ya farwa aljani da Baruga ya dinga kai masa wawan sara da suka da dukkan ƙarfinsa. Nan fa da Baruga ya ji ya kasa mai da martani domin dole ya dinga ƙoƙarin kare kai. Aikwa kariyar ma sai ta gagara, abinka da tsohon ƙashi da sabon ƙashi. Nan da nan Sharkamut ya sami nasara a kan da Baruga domin dama ya riga shi zuwa duniya kuma ya fi shi juriya, ƙwarewa da sanin makama. Amma duk da haka sai da shi ma ya galabaita ainun domin yana gama kashe Dabaruga ya faɗi ƙasa sumame, sai da yaransa suka yi ta masa fifita sannan ya farfaɗo. Aikwa yana buɗe idanu ya dube su ya ce, maza ku goya ne mu ƙarasa zuwa tsibirin Azal Makadur don cika umarnin shugabanmu kafin cikar wa'adi. Kafin aljani Sharkamut ya gama rufe bakinsa, tuni dakarun biyu suka saba shi bisa kafaɗunsu suka buɗe fuka-fukansu suka cilla a cikin gajimare. Tafiyar daƙiƙa 3,300 suka yi sannan suka iso tsibirin nan na Azal Makadur inda wannan gabjejiyar rijiya take. Da zuwa sai aljanun uku suka dirka a tsibirin kuma a daidai gaban rijiyar. Kwar suka dubi girman rijiyar da zurfinta sai duk gabansu ya faɗi duk da sun kasance aljanu. Aljanin Sharkamut ya ajiye zuciya sannan ya dubi dakarun nasa biyu ya ce, to sai ku shirya domin yanzu ne za mu yi aiki mai wahalar gaske irin wanda ba mu taɓa yin kamarsa ba. Kun sani cewa shiga cikin rijiyar nan har mu isa inda akwatin ruhi take mu ɗauko ta daidai yake da tarar aradu da ka. Ni kaina ba na tabbacin za mu sami nasara kuma cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Ko dai mu sami nasara ko kuma mu hallaka. Yanzu abin da nake so da ku shine wuce gaba ni kuma sai na bi ku a baya. Ko da ji wannan batu sai dakarun suka zazzaro idanu kamar za su fashi da kuka. Ɗaya daga cikin su ma mafi rauni ya dubi Sharkamut ya ce, haba ya shugabana, ai a matsayinka na jagoranmu wanda ya fi mu ƙarfi da rashin tsoro, kai ne ya kamata ka wuce kan gaba in ya so mu take maka baya. Sa'ad da Sharkamut ya ji haka sai ya shiru bai ce komai ba domin tabbas ya san cewa abin da yaron nasa ya faɗi gaskiya ne. Kuma abin kunya ne a ce yaron nasa ne suka fara wucewa, amma a cikin zuciyarsa saboda gudun jin kunya sai Sharkamut Ya yi ta maza ya wuce gaba, su ko yaran nasa sai suka take masa baya suka kutsa kai cikin rijiyar cikin matsanancin gudu. Inda ce mutum na tsaye a wajen, idan ya leƙa cikin rijiyar ya hango su aljanin Sharkamut, sai ya tsammanin cewa saurayi ne guda uku suke shawagi a cikin ƙaton ɗaki saboda tsananin girman rijiyar da zurfinta. Aljanin Sharkamut da dakarunsa suka wanzu suna tafiya zuwa ƙarƙashin rijiyar har zuwa tsawon daƙiƙa 3,000, amma ba su iso ta ba saboda tsananin zurfi. Al'amarin da ya dugun zuma hankalinsu kenan, suka rasa abin da ke musu daɗi. Haka dai suka jure suka ci gaba da tafiya, babu abin da ya kwantar musu da hankali face ganin cewa ba su haɗu da wani mugun abu ba a cikin rijiyar. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji sun iso ƙarshen rijiyar, sun dira bisa turba. Nan fa mamaki ya kama su, domin sun yi tsammanin cewa za su ji sun tsinci kansu tsamo-tsamo cikin ruwa. Bayan sun dira da ƙafafunsu sai suka shiga laluban akwatin ruhi tamkar makafi, domin ba sa iya ganin komai a wajen saboda tsananin duhun cikin rijiyar. Ko daga naka sai aljini Sharkamut ya yi tsafi, wani irin icen wuta ya bayyana a hannunsa. Nan take wutar icen ta haskake rijiyar gaba ɗaya. Take suka yi arba da wata rundumemiyar akwatin ƙarfe mai tsananin kyau wadda aka yi ta da zunzurutun ɗanyen gwal, sai sheƙi da ƙyalƙyali take yi. Ko daga nan akwatin sai murna ta kama su gaba ɗaya. Sharkamut ya yi ajiyar numfashi sannan ya dubi dakarun biyu cikin murmushi ce, "Yawwa, ga abin da muka zo nema. Maza ku ɗauki akwatin nan mu fita da ita daga cikin rijiyar nan." Cikin hanzari dakarun suka ruga kan akwatin suka kama ta da niyyar ɗauka, aikwa sai suka ji kamar an aza musu duniyar gaba ɗaya a kansu. Cikin sauri suka saki akwatin suka yugo suka dubi Sharkamut. Nan take Sharkamut ya sa hannu ya ɗauki ƙatuwar akwatin. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi sama suka fito daga cikin rijiyar. Nan dai Sharkamut ya shiga buɗe akwatin. Ya ta buɗe su ɗaya bayan ɗaya har ya tara akwati, har sai da ya tara akwatuna guda 70,000 a gabansa. Yayin da ya sari akwatin ƙarshe don ya buɗe ta, sai takwabinsa ta narke ta zama ruwa. Al'amarin da ya firgita su kenan. Shi da dakarun nasa suka ja da baya a tsorace cikin ɗimauta suka ƙurawa akwatin idanu, kawai jikinsu na karkarwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.